A yanzu haka dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata, a yanzu haka dai Manyan Mata ya ƙara ɗaukar hayaniya, ko kuma in ce ya ƙara hargitsewa a cikin ƙungiyar Manyan Mata. An samu rabuwar kai ga waɗanda suke gudanar da shahararriyar wannan ƙungiya ta Manyan Mata, wanda take taimakawa gajiyayyu da kuma marasa ƙarfi da kuma tsamo waɗanda suke harkar shaye-shaye da kuma neman mata, duk dai a cikin wannan ƙungiya da take ta faɗi tashi ga al'umma. Inda a yanzu haka dai wannan ƙungiya minista ce ta tsaya wa wannan ƙungiya, take ba ta duk wani abubuwa da take buƙata domin aiwatar da ayyukanta na alkhairi a cikin nutsuwa da kuma farin ciki da kuma sawa mutane a rai abubuwan da ya kamata. To a yanzu haka dai, a yanzu wani tabbaci da aka samu, inda aka samu wata daga cikin ƙungiyar Manyan Mata tana almundahana da kuɗin al'umma wanda ake bayarwa ake rabawa marasa ƙarfi. A yanzu haka dai cikin wannan ƙungiyar Manyan Mata, a yanzu haka ƙungiyar Manyan Mata ta tsaya ana tuhumarta domin aiwatar da wasu abubuwa marasa kyau a lokacin nan a yanzu haka. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin ƙungiyar Manyan Mata. A yanzu haka dai har yanzu ana nan akan batu a lokacin da Laila ta bar ƙasar ta wakilta ƙungiyar Manyan Mata a hannun wata a cikin yaran ƙungiyar Manyan Mata, inda take gudanar da wannan harka ta Manyan Mata a cikin kwanciyar hankali, a yayin da bata yi boko ba kuma bata iya rubutu ba, inda aka samu wakiliyarta wacce ta iya rubutu da kuma karatu da kuma wacce ta yi boko. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ƙara samun wannan almundahana a cikin wannan shahararriyar ƙungiya ta Manyan Mata. To amma a yanzu haka abubuwan da suke faruwa, inda aka kasa gano waye ya ci wannan kuɗi na ƙungiyar Manyan Mata. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. Idan ya kasance shine zuwanka na farko a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, shin me kuka fahimta game da wannan shahararren shiri da yake gudana na cikin shirin ƙungiyar Manyan Mata? Muna nan muna jiran ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku ta hanyar comment da kuma liking da kuma subscribe a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Manyan Mata. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.